Afwan Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙonsa ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuran mu yafe mana, ya ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. Ƴan uwa masu albarka, a gurguje kamar yanda kuka ga na sa topic shine Shehu a matsayin Allah cikin ɗariƙa. Shehu a matsayi na Allah cikin ɗariƙa. Dukkanin mumini zai kaɗaita Allah cikin rububiyar Allah. Ba wani wanda ke tadbir in ba Allah ba. Babu wani wanda ke tasrifi in ba Allah ba. Wannan koda kafirai na zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sun yarda da wannan. Ba mai azurtawa in ba Allah ba. Ba mai ba da lafiya in ba Allah ba. Ba mai kashewa in ba Allah ba. Ba mai rayarwa in ba Allah ba. Ba mai halitta in ba Allah ba. Ba mai juya lamarin halittar in ba Allah ba. Duk wani abu da ka gani cikin kaunu aiki ne na Allah shi kaɗai, wahdahu la sharika lahu. Kuma Allah bai ba wani aro yi wannan aikin ba. Kasantar da abubuwa waɗanda kake ganin su da waɗanda ba sa bayyana ka gansu, Allah kaɗai shi ke wannan. Ayoyi cikin Alƙur'ani da yawa sun tabbatar da cewa wannan haƙƙi ne na Allah kaɗai. Kamar cikin surati Yunus, Allah ya ce: "Qul may yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absara wa man yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy wa man yudabbiru al-amr fasayaquluna Allah faqul afala tattaqun." Allah ya ce: "Qul", ka gaya musu ya Annabi Muhammad, "man yarzuqukum minas sama'i wal ardi", wane ne wannan wanda ke azurta ku daga sama da ƙasa, wane ne? Amman yamliku sam'a wal absara, ko wane ne wannan mai mallaka ji da gani, waye shi? In ya ga dama ka ji, in bai ga dama ba duk duniya da za su haɗu wallahi ba kai sa ka ji ba. Haka in gani ne, in ya ga dama ka gani, in bai ga dama ba duk duniya da za su haɗu babu mai mallakan wannan ganin in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wa man yukhrijul hayya min al mayyit, wane ne wannan wanda ke fitar da rayayye daga matacce? Wa yukhrijul mayyita min al hayy, kuma yake fitar da matacce daga rayayye, waye? Wa man yudabbiru al amra, wane ne wannan wanda ke jujjuya al'amura? Allah ya ce wa Annabi Muhammadu ya gaya wa kafirai ya tambaye su. Allah ya ce fasa ya ƙuluna Allah, da sannu za su ce ma Allah ne shi ke jujjuya al'amara, shi ke da kumfa ya kunu, inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Shine mai tadbiri, wani baya dabbara wani al'amari cikin halitta, bai isa ba, bai kai ba, ba matsayinsa ba ne, ba shi da kun fayakunu. Allah shi ke tadbirin al'amari. Wa man yudabbiru al'amra, wane ne wannan wanda ke jujjuya al'amari? Allah ya ce a tambayi kafirai. Sannan Allah ya ce wa Annabi Muhammad fasa yaquluna Allah, da sanu za su ce ma Allah ne ke wannan. Wannan kafirai kenan. Faqul, to ka ce musu, afala tattaqun, to yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba ku bautata masa tunda shi yake wannan?
Haka sun yadda Allah ne ya halicce su. Haka Allah ya ba mu labari a wata ayar, Allah ya ce wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Allah ya ce wallahi lalle haƙiƙa da zaka tambaye su ka ce wa ya halicce su, lalle za su ce ma Allah ne. Kafirai kenan sun yadda Allah shi ke yin halitta. Haka a cikin suratul Ankabut Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wala in sa'altahum man nazzala minas sama'i ma'an fa ahya bihi al-ardha min ba'di mautiha la yaqulunna Allah. Haka Allah ya ce wallahi da zaka tambaye su, su kafirai, ka ce man nazzala minas sama'i ma'an, wane ne wanda ke saukar da ruwa daga sama, fa ahya bihi al-arda, sai ya rayar da ƙasa da shi wannan ruwan, min ba'di mautiha, bayan mutuwar wannan ƙasar. Allah ya ce la yaqulunna Allah, wallahi da sun ce ma Allah ne, da sun ce ma Allah ne. To wannan ke nuna lallai tsani ne na abotata Allah shi kaɗai. Kaga a nan Allah ya gaya wa Annabi Muhammad ya tambaye su wa may yudabbiru al'amra, wane ne wanda ke jujjuya al'amari, yudabbiru al'amra minas sama'i ila al-ardi, wane ne wannan? Suka ce Allah ne. To wannan matsayin na Allah ya jujjuya al'amari ya aikata abin da ya so, ‘yan ɗariƙa suka ɗauka suka ba shehunansu cikin rububiyar Allah. Cikin rububiya ta Allah suka ɗauka suka ba wa Shehu. Mu koma cikin Jawahirul Ma'ani, suka ce shi fa Shehu fa'alun lima yuridu ne, wallahi haka suka ce. Suka ce kai Allah ya halifantar da shi ne duk abin da ya ga dama ya aikata. Ina Allah ya halifantar da shi? Ina Allah ya ce duk abin da ya ga dama ya aikata? Ina Allah ya faɗi haka? Ina Allah ya sa shi a matsayin rububiyarsa? Ina Allah ya bashi kun fa yakuna? A ina? A yaushe kuma? A wace aya kuma? Yaushe aka yi haka? Wannan shine topic ɗinmu. Kun ga dai a musulunci mun karanto ayoyin Alƙur'ani, hatta kafirai sun yadda Allah ke juya al'amari shi kaɗai. Hatta kafirai sun yadda Allah ke azurtawa shi kaɗai. Hatta kafirai sun yadda Allah subhanahu wa ta'ala shi ke saukar da ruwan sama, shi ke rayar da ƙasa bayan ta mutu. Hatta kafirai sun yadda Allah shi ya halicce su, sun yadda shi ke da mallakar ji da gani, duk sun yadda. Ya fitar da rayayye daga matacce ko ya fitar da matacce daga rayayye, duk gaba ɗaya shi ke jujjuya al'amura, sun yadda Allah ne. To mu je cikin Jawahirul Ma'ani. Wannan shine littafin Jawahirul Ma'ani, kun gan shi nan. Za mu ji shi ma Shehu yakan jujjuya al'amari, yakan aikata abin da ya ga dama cikin halittar Allah. Shin yana da wannan rububiyya ta Allah ɗin shi ma Shehu? Shehu ne zai ba mu amsa in yana da ita. Da haka ku kalla, zan nuna wajen. Cikin wannan littafin Jawahirul Ma'ani, mu fara zuwa cikin juz'i na 2, shafi na 158. Shafi na 158 za mu gani, za ka ga inda Shehu yake jujjuya al'amura, za ka ga inda Shehu yake tasarrufin abubuwa, za ka ga inda Shehu yake, amma a musulunci Allah ne yake yi. Gashi wannan shine Jawahirul Ma'ani. Ba ma ƙarya, ba ma sharri, ba ma ƙage. In kuma aka ce ba mu karanta daidai ba, yanda in kun shiga cikin littattafanmu kun yi jahilci, muke bin ku mu biya muku karatu, mu karanto inda kuka karanto, mu fassara, mu kuskurantar da ku. In kun haifu mu ma ku zo ku yi mana haka. Gashi za ku ga inda Shehu yake aikin Allah. Shi dai Allah bai ce wani yana aikin ba, amma nan za ka ji ga Shehu Daga nan cikin Jawahirul Ma'ani, in ka duba cikin juz'i na 2, shafi na 158, gashi. Thumma qala aidan, sa'an nan shi dai ya faɗi, ya ce al-khalifatu, shi halifan Allah fa, law tasarruful am, yana da tasarrufi gamamme ko ina, duk abin da ya ga dama a ko a ina ne, cikin kowace halitta ce, ta ƙasa, ta sama, ta ruwa, ta ko ina ne, shi halifan Allah. Za kuma ku ji kutubi ne halifan Shehu Tijjani ne. Al-khalifatu, shi halifa wai, law tasarruful am, yana da tasarrufi gamamme shi. Nan wal hukmu shamilu tam ne, amma nan an ce wal hakimu, an gane? Wal hukmu shamilu tam, yana da hukunci gamamme kuma cikakke. A ina yake da wannan? Fi jami'il mamlakatil ilahiyyati, cikin dukkanin mulkin Allah, sama da ƙasa, ruwa da dandagaryar ƙasa, ko a ina ne shehu yana da wannan hukuncin. In ya ga dama ya ce kai ba za a halicce ka ba, in ya ga dama ya ce kai mutu. Saboda me? Law tasarruful am, yana da tasarrufi gamamme, sa'annan yana da hukunci gamamme cikakke. A ina? Fi jami'il mamlakatil ilahiyyati, cikin dukkanin mulkin Allah shehu yana wannan. Walahu bi hasabi zalika, sa'annan a gwargwadon haka yana da al'amur wan nahyu. In ya ga dama yayi umarni, in ya ga dama yayi hani, amma fa ba shi yayi halitta ba, umarni na Allah ne, ala lawul khalqu wal amru, amma shehu yana da nasa. Ba shi yayi halitta ba, amma gwargwadon yanda yake da tasarrufin nan, to haka ta ko ina ne, haka yana da umarni shi ma na ko ina. Wan nahyu wat taqriru wat tawbihu wal hamdu wadh dhammu ala hasabi ma yaqtadihi muradul khalifati, gwargwadon yanda nufin wannan halifan nan yake hukuntawa, gwargwadon wannan. Nan a Tijjaniya kenan fa, ba fa Allah ne ke da wannan umarnin na duka ba fa, shehu ne yake da shi, halifa ne. Wannan hanin, wannan ƙurastawar da suka ce yana, ba fa Allah ake magana ba, shehu yake da shi gwargwadon nufinsa. Kaga shine inda suka ce ala hasabi ma yaqtadihi muradul khalifati, gwargwadon yanda nufin shi halifan ke hukuntawa. Shi halifan nan, tsaya ka ji, sawa'an duk ɗaya ne, a kana nabiyan awwaliyan, halifan nan duk ɗaya ne, annabi ne ko waliyi ne. Mustawuna fi hadhihi almartabati, ɗaya suke da annabi da waliyi, in dai halifa ne, ɗaya ne a wannan matsayin, babu bambanci. Shine sawa'an kana nabiyyan aw waliyan, mustawuna fi hadhihi almartabati, duk ɗaya ne, shin wannan halifan annabi ne ko waliyi, ɗaya suke cikin wannan matsayin. Sai ya ce war rasulu laysa lahu umumul amri wan nahyi. Suka ce shi fa'ar rasulu ba shi da umarni ga mamme, ba shi da hani ga mamme, kaji, illa ma sami'ahu, sai dai abin da ya ji kawai, min mursalihi ko min mursilihi, sai ya zamanto ismul fa'il, illa ma sami'a min mursilihi, sai dai kawai abin da ya ji daga wanda ya aiko shi, shine Allah. Illa ma sami'a, shi ar-rasulu ba shi da wani gamamman umarni ko kuma hani, illa ma sami'ahu, sai dai abin da ya ji, min mursilihi, daga wanda ya aiko shi, shine Allah subhanahu wa ta'ala. La yazidu wara'a zalika shay'an, bayan haka ba abin da zai iya karawa shi ar-rasulu fa, amma waliyi halifa zai iya karawa.
Wa inna ma huwa fi zalika, kaɗai shi cikin hakan, muballighun faqat, shi kawai mai isarwa ne, isarwa kawai yake. Laysa bi amirin, laysa bi amirin wala nahin, shi ba mai umarni ba ne ko mai hani, kawai dan isarwa ne shi, ar-rasul kenan. Sai Shehu Tijjani ya ce illa an yakuna ar-rasulu khalifatan, to sai dai in shi wannan manzon ya kasance halifa ne shi ma, falawul martabatul ula, to yana da matsayi na farko, yana da cikakken umarni na ko ina, yana da tasarrufi am, yana da hukunci shamil tam, duk yana da shi in dai shi halifa ne. Kaga nan yanzu shi wannan wali halifa ya fi ar-rasul wanda ba halifa ba. Shi wannan waliyin wanda yake khalifa ya fi ar-rasul wanda ba khalifa ba, saboda wannan yana da hukunci gamamme, yana da umarni gamamme. Shi kuma ar-rasul wanda ba halifa ba baya ƙarawa, shi ba amir ba ne, shi ba nahin ba ne, baya hani, baya wannan. Sai dai in shi wannan ar-rasul din ya kasance khalifa, to yana da wannan matsayi na farko. Sai Shehu Tijjani ya ce fal khalifatul wali, ya ce shi fa walihi halifa awsa'u da'iratin fil amri wan nahyi wal hukmi min ar-rasuli alladhi laysa bi khalifatin. Sai Shehu Tijjani ya ce fa, ya ce ku tsaya ku ji fa, ya ce halifa wali da'irar safa ta fi faɗi cikin umarni da hani da hukunci fa fiye da manzo wanda shi ba halifa ba. Sai ce kai wa misluhu fi shahid, zai baka misali physically, ya ce misalul malik, misalul malik al-a'zam, ya ce fa misalin babban sarki ne. Misalin babban sarki ne, yuwalli ahadan min hashiyatihi wa rutubata tasarrufi fi jami'i mamlakatihi min ra'iyatihi tawkilan lahu wastikhlafan, wala yuwali zalika wazirahu wala ahla mujalasatihi. Ka duba fa ka gani, ya ce kwatankwacin sa, ya ce kwatankwacin halifa ne, sarki ne babba wanda yafi kowanne, ya halifantar da wani daga cikin mutanensa. An gane wannan Allah ake kwatantawa da sarki. Ya halifantar da wani daga cikin mutanensa, ya bashi matsayi na tasarrufi, duk abin da ya ga dama ya aikata, fi jami'i mamlakatihi min ra'iyatihi, cikin dukkanin inda yake mulka daga cikin mutanen, ya ce ya yi musu abin da ya ga dama. Nan fa shehu ne zai yi mana abin da ya ga dama, Allah ya bashi, shine min ra'iyati tawkilan lahu, wakilta shi Allah yayi a ina, wastikhilafan, wai halifantar da shi Allah yayi. Amma wannan sarkin wai bai halifantar da wazirinsa ba, ko kuma waɗanda suke zama tare da shi. Kai tsaya ku ji har ya je inda, tsaya ka ji inda shehu yake faɗi. Yace kai wannan halifan fa fa'alun lima yuridu ne fa. Ya kawo wani baiti wanda suka ce gashi Jilani wai shi yayi shi ko Jiyali, wai amri bi amrillahi in qultu kun yakun wa kullum bi amrillahi fahkum bi qudrati. Sai ya ƙara cewa wa kazalika qawlu Shaykh Zaruq radiyallahu anhu wa ka qawli ghairihi. Ga wani daga cikin waliyan abin da ke cewa yari huskuni alaihim bi izni ya.
Ta ɓangaren bayyanuwarsa ne da siffar Allah. Wa hadha min haythu buruzihi bi suratil ilahiyyati. Wai na wannan ana magana ne ta inda in ya bayyana da sura Allah ake magana, in ya bayyana da sura Allah. Wa hadha, wannan Allah ya bashi kun fa yakuni, ya zamanto shi ma fa'alun lima yuridu ne, an ya'mala fil mamlakati kullama yuridu wa yumallika wallahu kalimatat takwini mata qala li shay'in kun kana min hinihi. To wai wa haza, wannan min haisu buruzihi, wato ta yanda yake bayyana ne, ta ɓangaren bayyanuwarsa ne bi suratul ilahiyyati, da sura Allah, da sura Allahntaka. Sai ce al-mu'abbaru anha, an gane, bil khilafatul uzma, wai wacce ake abbarawa gare ta da cewa ita ce al khilafatul uzma, halifanci mafi girma, shine a ce duk abin da Allah yake yi kai ma za ka yi a matsayinka na bawa, kai ma halifa ne na Allah. Kai dan ka gane, sai ce fala yasta'si alayhi shay'un fil wujudi, ba wani abu da zai nemi ya saba masa a cikin halitta duka. Sai ce wai qala sayyiduna Ali bin Abi Talib, wai Sayyidina Ali bin Abi Talib ya ce za su yi wa Sayyidina Ali ƙarya jama'a, za su yi wa Sayyidina Ali ƙarya radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Gashi za su yi masa ƙarya. Wai Sayyidina Ali ya ce ana mubri'ul buruqi wa mur'idur ru'udi wa muharrikul aflaki wa mudabbiruha. Wai Sayyidina Ali ya ce ni ne nake walƙa, ni ne nake haska walƙiya. Wai Sayyidina Ali ne yake haska wai walƙiya. Tsawa idan an yi, Sayyidina Ali ne yake yin wannan tsawar. Wai Sayyidina Ali ne yake, ba Allah ne yake yi ba. Wai falakai Sayyidina Ali ne yake girgiza su, shi ke motsa su, shi ke jujjuya su. Wai yuridu biha annahu, wai abin da yake nufi cewa annahu khalifatullahi fi ardihi fi jami'i mamlakatihi. Wai abin da Sayyidina Ali yake wai nufi shine shi halifan Allah ne cikin dukkanin mulkin Allah. Shi yasa in walƙiya ta halka ta haska, to Sayyidina Ali ne yake haska ta. In tsawa aka ji ƙara, to Sayyidina Ali ne yayi. Idan falakai suka motsa, Sayyidina Ali ne wai ya motsa su, shi yake jujjuya su, wai saboda shi din halifan Allah ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shi yasa nace shehu a matsayin Allah, shehu fa'alun lima yuridu. Rububiyya ce fa ta Allah. Ko kafiran zamanin baya ba sa yin da'awar suna da haƙƙi cikin rububiyar Allah. Wallahi mun karanto ayoyi, rububiyya ce ta Allah. To wannan shine shehu a matsayin Allah. Kun ji, wai sai na Ali ne ke haska wannan walƙiyar. Ina ya faɗi? Ina Sayyidina Ali ya ce shi yake haska wannan walƙiyar, ba Allah ne yake ba? Ina ne? Ina Sayyidina Ali ya ce shi yake sa wannan tsawar ta yi? Ina ne? A wani hadisi? Ina Sayyidina Ali ya ce shi ke motsa falakai? A wani waje? Sammu lana rijalakum. Al-isnadu min ad-din, laula al-isnadu laqala man sha'a ma sha'a. Sammu lana rijalakum. Al-isnadu min ad-din, al-isnadu silahul mu'mini. Ina ne Sayyidina Ali ya faɗi? Ku zo ku kawo mana wajen. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Shi yasa Shehu Ibrahim shi ma yayi da'awar shi ma halifan ne, yana da kun fa yakun. Yace saqani latifu nahwa kankan warrabu a'tani maqama kun kun. Yace Allah ya kada shi can wajen kunkun, wannan kai kankan, can wajen kankan Allah ya kada shi. Wai Allah ya bashi matsayi na kun fa yakunu. A wani baitin ya ce qad khassani bil ilmi wat tasrifi In qultu kun yakun bila taswifi. Yace wai Allah ya keɓance shi da wa'insu ilimai, sun faɗe su cikin Kashiful Ilbas, an ce bai taɓa karanta su a gaban malama ba wa'annan iliman. Eh, ulum ne wahabiyya, ulum ne wahabiyya, haka suka ce. Bai taɓa karanta su a wajen malami ba. Yace Allah ya bashi tasrifin abubuwa, ya ji shi ma wannan halifa ne, shine an ya'mala fil mamlakati kullama yuridu, duk abin da ya so shi ma fa'alul lima yuridu ne, shi ma ya aikata. Shine an ya'mala fil mamlakati kullama yuridu, duk abin da yake so ya aikata. Sannan kuma wayu mallika wallahu kalimatat takwini, wai Allah ya mallaka masa kalmar kun fa yakunu, mata qala li shay'in kun kana min hinihi. Kai sai suka fito mama da abu, suka ce fala yasta'sihi shay'un fil wujudi, ba wani abu duk cikin halitta da zai nemi ya saba masa. In dai Shehu ya ce kai, shikenan an gama. Shi awa, shi awa a wajen ku, shi a matsayin Allah. To mu a musulunci ba wanda ya hau wannan matsayin, duk annabawa ba su hau ba, wallahi matsayi ne na Allah kadai. Wannan shine tsantsar tauhidi. Ka kudirce ma annabi yana da wannan matsayin, ka sa shi ya zamanto Allah. Ballantana wani, ballantana wani, ballantana wani da ya zo duniya bayan ta ɓaci, an gama addinin, an gama gangariyar addinin, an gama. Sahabbai sun kwankwada daga wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mu kawai kamantawa muke, sai da duniya ta ɓaci sannan wani ya zo ya ce ai Allah ya bashi wannan matsayin na kun fa yakunu. Ina Allah ya bashi? Shi ma fa'alul lima yuridu ne. Ina ya zama fa'alul lima yuridu? Ina ya zama an ya'mala fil mamlakati kullama yuridu? Ina ne? A wata aya, a wani hadisi? Wannan ne ba kwa so cikin Jawahirul Ma'ani kuma. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wallahi ka mutu a wannan aqidar Shehu fa'alul lima yuridu ne ko, wallahi baka da amsar da aka ga Allah. Wallahi ka yadda Shehu duk abin da ya ga dama zai aikata cikin mulkin Allah, fa'alul lima yuridu ne, wallahi ka halaka, ka shiga dubu ba uku ba wallahi. Ina Allah ya halifantar da shi? Ina ke da at-tasarruful am? Ina ke da al-hukm shamil at-tam? A ina? Wannan fa shine kawai. A ina? Ku nuna mana wajen. Ina ke da kun fa yakuna? A ina? Ina ya hau matsayin Allah? Shi ya isa ya hau matsayin Allah? Allah a matsayinsa wahdahu la sharika lahu ne, wallahi babu, ba shi da shariki Allah, babu. Allah ya kyauta. Shi yasa in akwai inda Allah ya bashi mu ba mu gani ba cikin musulunci, kwawo ku nuna. Allah ya kyauta. Gashi nan tsayin sa number waya. Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Allah ya sa mu dace.
Idan ba za ku yi kira ba in tashi, ni na gama karatu. Allah ya shirye ku. Tunda ba ku yi kira ba tsayin tashi, na dai nuna muku gaskiya. In kun ga dama kun karɓa, to shine muka fi so. Wallahi dan mu gudu tare mu tsira tare ne. Ba wai tonan sirri, ba wai cin mutunci ba ne, kawai ku tuba. Allah ya kyauta.